Kamar zai sha yaƙi sha, duk sai tausayi ya kama su. Shine Allah ya ce wa alqaitu alayka.
Wa alqaitu alayka mahabbatan minni.
Allah ya ce sai muka ɗauki so muka jefa daga kai a kanka daga wajena.
Wali tusna ala aini.
Domin a tsare ka a idaniyata.
In tamshi ukhtuka fataqula la dullakum
alaman ya kafulu. Allah ya ce tuno mun lokacin da 'yar uwarka ta yi taron Fir'auna ta ce bana shiryar da ku alaman ya kafulu ga mai renon wannan jariri ba.
Farada'anaka ila ummika.
Aka karɓi nasihar ta aka dawo da kai hannun mahaifiyarka.
Kai taqarra ainuha wala tahzan.
Allah ya ce dan timunna a rayuwarta, wato duk wani ɓacin rai ana ta yanka 'ya'yan mutane, ita ko gata tana bacci da ɗanta. Dan timunna kace bakin ciki in ji Allah.
Wa qatalta nafsan.
Allah ya ce Musa ka kashe mutum.
Fanajjaynaka min al-ghammi.
Muka tsere tai da kai daga wannan bakin cikin.
Wa fatannaka futuna.
Allah ya ce Musa da Allahu akbar. Kai jama'a yau annabi salati.
Sallallahu alaihi
Eh, la salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Kaji dai Allah ke faɗin jarrabar da iyo Musa, ka san ku an jarraba Rasulullahi fiye da jarrabar annabi Musa. Wa fatanna ka fituna ɗin nan. Jarraba da Allah iyo annabi Musa jama'a ga kaɗan daga ciki. Farko an jarraba shi da gudun hijira ta kwana 8 iya gudu, sadauki irinsa ya sheƙa da gudu a daji, bai san kowa ba, bai san inda za shi ba. An jarraba shi da kafirin nan Fir'auna, an jarraba shi da Karuna, an jarraba shi da annabi Habil, an jarraba annabi Musa da abubuwa aya aya guda 9 inda yake fa arsalna alaihim dufana wal jarrada wal qumara wal rafadi'a wa dam ayatin mufassala. Ba iya wannan fake jarrabar ba, an jarrabe shi da Musan Samuri.
Na'am.
Eh, ka san annabi Musa shi Fir'auna ne ire ne shi, shi kuma Musan Samuri Jibril ne ire ne shi. Hikima irin ta Allah, wanda Fir'auna ire na ya zama annabi ulul azam, wanda kuma ainihin Jibril ire ne shi ya zama katafaren arni dan wuta. Shari'a ta Allah ce, don annabi Musa ya gini she ya rushe, ya tafi karɓan attaura ya tara tugulla da azurfa ya haɗa wuta, ya yabi ƙasan nan da ya iba a kofatan Jibrilu, ya wannan ɗan bitin bitumin ya ce musu haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Ina ga har gobe fa masu bin ɗariƙa sananan ba su bautar ɗan mariki a duniya.
Allahu akbar.
To kaga wannan jarrabawa ce.
Lalle fa.
To ba iya wannan ce jarrabawar ba. Bayan an hallaka Fir'auna, daga annabi Musa sai zallan Yahudawa wanda suka ba da gaskiya da Allah yana musu arzikin manna wa salwa. In suka ji yunwa sai Allah ya musu ruwan abinci. Akwashi akwashi zai sauko. Abin da ke cikin akwashin ne naman tsuntsu ne soyayye, abincin aljanna ne. Kuma naman babu kashi fa. Kuma saboda gatawa ba iya tsokar zaka ci ba ma. A'a, wani abu ne wanda shi ma za a zo ka hada da shi, abu ne wanda ya fi zuma zaki, ya fi man shanu laushi. Wallahi wannan bai sa sun wa annabi Musa biyayya sun wa Allah sujjada ba. Wannan ai jarraba ce gun annabi. Sannan bayan wannan kuma Allah ya masa arzikin sutura. Gari irin nasa, al'umma irin tasu, kamar ka zo garin Kano ɗin nan, ka leka ba mai sutura irin taka, domin a tsare ka a idaniyata.
In tamshi ukhtuka fataqula la dullakum
alaman ya kafulu. Allah ya ce tuno mun lokacin da 'yar uwarka ta yi taron Fir'auna ta ce bana shiryar da ku alaman ya kafulu ga mai renon wannan jariri ba.
Farada'anaka ila ummika.
Aka karɓi nasihar ta aka dawo da kai hannun mahaifiyarka.
Kai taqarra ainuha wala tahzan.
Allah ya ce dan timunna a rayuwarta, wato duk wani ɓacin rai ana ta yanka 'ya'yan mutane, ita ko gata tana bacci da ɗanta. Dan taimunna kace bakin ciki in ji Allah.
Wa qatalta nafsan.
Allah ya ce Musa ka kashe mutum.
Fanajjaynaka min al-ghammi.
Muka tsere tai da kai daga wannan bakin cikin.
Wa fatannaka futuna.
Allah ya ce Musa da Allahu akbar. Kai jama'a yau annabi salati.
Sallallahu
Eh, la salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Kaji dai Allah ke faɗin jarrabar da iyo Musa, ka san ku an jarraba Rasulullahi fiye da jarrabar annabi Musa. Wa fatanna ka fituna ɗin nan. Jarraba da Allah iyo annabi Musa jama'a ga kaɗan daga ciki. Farko an jarraba shi da gudun hijira ta kwana 8 iya gudu, sadauki irinsa ya sheƙa da gudu a daji, bai san kowa ba, bai san inda za shi ba. An jarraba shi da kafirin nan Fir'auna, an jarraba shi da Karuna, an jarraba shi da annabi Habil, an jarraba annabi Musa da abubuwa aya aya guda 9 inda yake fa arsalna alaihim dufana wal jarrada wal qumara wal rafadi'a wa dam ayatin mufassala. Ba iya wannan fake jarrabar ba, an jarrabe shi da Musan Samuri.
Na'am.
Eh, ka san annabi Musa shi Fir'auna ne ire ne shi, Shi kuma Musan Samuri Jibril ya ire ne shi. Hikima irin ta Allah. Wanda Fir'auna ire na ya zama annabi ulul azam. Wanda kuma ainihin Jibril ire ne shi ya zama katafaren arni dan wuta. Bayan wannan sutura da aka musu, da Annabi Musa iga abu ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, ya bullo ta nan, an bullo ta nan. Daga hihe su fa, ku tuna mutanen nan fa, su ne wanda Allah ya jarrabe su da Fir'auna iyanka musu jariri jariri 12,000. Amma ka san akwai sanda har aka umarce su da yaƙi ko? Suka ce ko?
Na'am.
Suka ce Annabi Musa in zai yi sai dai ku tafi kai da Allah. Da ya hude. Da ya hude.
Rabbuka faqatila inna hauna qa'idun.
Suka ce fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Sun wahalar da Annabi Musa. Da Annabi Musa iga ba dama sai zo itaro ya zaɓi masu hankalin garin cikakku nitsatsu wanda ya fuskance shi, sai da ya gira mutum 70 ya ce ku taho mu tafi munajati tsakanin da ni da ku da Allah. Ya tafi da su wannan daji, wancan dutse inda Qur'ani ba mu labari fa yake ce mana wana dainahu min janibi duri wa qarabnahu najiya ɗin nan. Annabi Musa Allah ta yi wa tara Musa qawmuhu 70 rajulan limiqatina. Allah ya ce ya zaɓi mutum 70 su tafi su yi munajati da Allah. Suka je suka ga Annabi Musa iya zance da Allah, ga maganar Allah na sauka ba ta mala'ika ba. Annabi Musa iya kuka.
Na'am.
Da igama da ijuya dan iburge su, sai suka ce Musa in gaske ne mu gan shi da idan mu mana. Arina Allah jahrata. Tsawa ta zo suka ƙone a gudu, duk suka mutu suka soma. Annabi Musa iga duk ba wanda irayu, sai hankalinsa ya tashi. Nan ya fashe da kuka yake can rabbi law shi ita halakatuhum min qabl wa iya atuflikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah ce in hiya illa fitnuka, in hiya illa fitnuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Yace to Allah waɗannan wanda suka ce he sun ganka su yadda da kai fa na kirkin na zabo, in na koma ya zan yi da sauran? Wai wayannan su ne ma na kirki ba. Sannan Allah ya raya su. A shi yasa Allah ya ce wa fatanna ka futuna.
Na'am.
Annabi Musa mun jarraba ka.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر
Ya Musa. Kuri kenan sai Qur'ani da daraja yake. Allah ya ce ka zauna shekara 10, falabista sinina fi ahli madayan, ka zauna shekara 10 a can Madayyana.
Na'am.
Yanzu ka dawo kan iko na ya Musa.
واصطنعتك لنفسي.
Na zaɓe ka dan ka bautata min.
اذهب أنت وأخوك بآياتي.
Ku tafi da Haruna da ayoyina.
ولا تنيا في
Fi zikiri. Allah ya ce kar ku yi rauni da ambatona.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya ce zan tura ku zuwa Fir'auna, innahu daga ya shishigi ya ƙetare iyaka in ji Allah.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya ce idan kuka je faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya mar magana mai daɗi.
Na'am.
Kaji duk iya magana ta annabawa, Allah ya gaya musu wannan. Yace faqula lahu qawlan layyina, a gaya musu magana mai daɗi ko yawa azanci igane shi bawa ne ya ba Allah.
Shi Fir'auna.
Eh, Fir'auna. Duk barnan nan dai Allah na san bawansa. Yasa jama'a ba fa a shiga tsakanin bawa da Allah.
Lalle.
Ku daina matsa wa mutane.
Na'am.
Shi a daina takura al'ummar Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am.
Eh, kun matsa wa jama'a. Ba a kaurarawa ko mutum sako kaga iya in zaka iya ka ce Allah ya shirya shi. Kai gaba. Ba ruwanka da abin da yake yi. Shirya ta Ubangiji ce.
Insha Allah.
Wa'azi ne naka. Manzon Allah ya ga laifi ba zai kirgu ba. Baya yau mai wannan laifin fito na fito. Sai dai ya hau kan mumbari ya ce ya kuke kaza, ya kuke kaza. Ka gani in ransa ya ɓaci a zuci Allah ya gani sai Allah ya ce afa anta tukrifan nasa hatta yakunu mu'minina la'allaka bashi wannan saka Allah ya kunu mu'minin. Ba ka kashe kanka dan musu abin nan ba, ƙyale su. To haka ake so.
Wato saninsa.
Da saninsa. Amma mu yanzu kowa iya da buhun kaulasa. Allah ma duk wanda ya kafa wani tun daga shugaban kasa zai kama har zo kan mai unguwa bai ƙyale su ba. Ka ce ai wani mazinaci ne, kai kaga yana yi kirmi da tabarya sai da shaidu huɗu. Ai mashayin giya ne, an ce dan ludi ne, kaga yana ludin. Ai wannan yarinyar an ce tana lalata, kai lalata da ita.
Manyan gari suna.
Ku ɓata wa jama'a suna ba ko kai da matarka ba ce ka tsananta bincike ba.
Haka kai.
Kai ma in an ma yar tike ba za ka haye ba. Sai abu a hankali.
Allah gata wala.
Dan sako mutum yake ka ce Allah ya hirye shi.
San dutsen ana matsa ma.
Duniyan nan linkaya muke sai wanda ya haye. Sau nawa kaga mutum shan giya, zina, kisan kai, mummunan barawo, sai Allah ya zo shirye ya zama mutumin kai.
Kuma ma ya zo ihuwar da bai taɓa wannan aikin ba shiruwa daga Allah. To saboda haka ba a matsawa.
Alhaji ba da ma sai ba ganin mutane ke sha.
To duba fa, amma sun matsa, ai dan luɗe ne, ai kaza, kai baka gani ba. Harshen nan mu kiyaye. Manzon Allah ya ce wanda duk ibada gaskiya da Allah da ranar lahira, idan zai magana falle kul kaira auli ya samu inji manzon Allah. In za ka faɗi magana ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Baka ji masu iya magana ba suka ce lau sakata man la yadari listiraha da wanda bai sani ba ya shiru da mutane sun huta. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan yake ka zarge shi, ina ruwanka da abin da jama'a suke kai ta kanka. Dama zamanin nan namu manzon Allah ya faɗa ya ce alaikum anfusakum la yarurrukum man alla idza hatadaitu. Je ka sa ido kan matarka tana sallah, ya ƴaƴanka, ya halattun da kake ci, ya abin da kake, amma ya wuce da mota mai tsada kamar kaki, ina ruwanka? Ai ta haramun ci, riga ta ce haramun ci.
Malami samu.
Allah ya ce ku kuke raba arzikin ne, na hal kasamna bainahum ma'ishatu, ni nake rabawa in ji Allah, wanda na so na bashi, wanda abin nan bai haƙuri da kaddara.
Malamai ma suka samu kuɗi cewa suke ba na Allah da annabi.
Amma ka ga mutum ka ce wai ba na Allah da annabi ba ne, shin ba a arziki sai ta haramu?
Allah.
Ya kamata mu gyara halin rayuwar al'umma manzon Allah. Ka ji dai Annabi Musa ya ce fa qula lahu
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Fa qula lahu qawlan layyina, ku ga ya mar magana mai daɗi in ji Allah, la'allahu ya tazakkar, ko zai wa'azantu au ya kasha ji tsoro na i gane bawa ne na Allah.
قال ربنا.
Allah fa Annabi Musa da shi da Allah suke wannan.
Na'am.
Kaji an gata. Sai ce ya Ubangiji na.
إننا نخاف
Ya Ubangijinmu, muna jin tsoro.
أن يفرض علينا أو أن يطغى.
An yi furɗa alaina, fir'aunan nan ije ba shi da kirki, mu je da wannan maganganu idau gaggawar azaba akan mu ko ku a wani daga.
Na'am.
Ya shishigi da yayi da an rububiya zai sake wata mummunar magana tsakanin kai da shi, faɗo wani abu wanda mu zai tada hankalin mu.
قال لا تخافا.
Ya ce Musa kar ku ji tsoro.
إنني معكما أسمع وأرى.
Ina tare da ku, taimako na iya kusa da ku in ji Allah, kuma ina ganin ku zan taimake ku, saboda haka ku je wa fir'auna.
فأتياه.
Ku je wa fir'auna.
فقولا إنا رسول ربك.
Ku ce ku ma'aika ne daga ubangijinsa.
فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Ku ce isaki bani Isra'ila ya daina musu azaba. Kaji malam, shi ba ma an tura su ce wai ya karɓi la ilaha illallah ba, i daina zalunci, ina zalunci ba kyau. Zalunci jama'a mu kiyaye zalunci. Allah ya shirye mu. Eh, duk abin da za mu yi mu tsaya wa gaskiya. Kaji fa ice wala tu'azzibuhum, kar ku musu azaba.
قد جئناك بآية من ربك.
Saboda bani Isra'ila ma ramma da su ne da arzikin ƙasa, kere-kere su ne, kantunan gwalagwale su ne, komai bani Isra'ila. Baka ji sai da Annabi Musa ma ya ce wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin ba? To Fir'auna da ya hau mulki ya fara sa su a gaba, itifa su, sai da ya walakanta su, duk wata kujera ya sauke su a kanta, yi abin da ika dama, ya sa aqida sa izubi a ƙasa, ya zamanto cewa ɗiban kashi su ne, faskare su ne, dako su ne, gidan kurkuku duk bani Isra'ila.
Abin da ake so a maida muke.
Abin da ake nema ya mana a ƙasar nan, ƙarfi da yaji a garin nan na Kano.
Yadda ake so a yi.
Allah ya mana wannan masifa. Allah ya ba mu galaba da rinjaye. Eh, muna nan hanyar Allah. Allah ko ya ce wa inda jindana lakumul galibuna, mu za mu yi galaba in Allah ya yarda. Eh, saboda Allah yana kallon zuciya. To kaga ya musu azaba. In kana bani Isra'ila kai laifi, Fir'auna sa zai ɗauko ka cancak, a zo a miƙe ka kamar gawa da hannayenka, a naɗe ka, a daka buhun barkwano, a tsoma ka a ciki, a ɗaure, a kai ka ramin kurkukun ƙasa. Ba shi da kirki, nau'i nau'in azaba. Allah ya ce ku ce isa ki bani Isra'ila ya daina musu azaba.
قد جئناك بآية من ربك.
Ku ce kun zo da gaskiya daga ubangijinsa.
والسلام على من اتبع الهدى.
Aminci ya tabbata ga wanda ibishiriya ita ce la ilaha illallah.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Ce an muku wahayi na hakika, azaba ta tabbata ga wanda ya karyata gaskiya ko ibada ba akan abin da kuka zo da shi bai karɓa ba.
Na'am. قال فمن ربكما يا موسى؟
Kaji Fir'auna. Duk ya ji wannan, ka saki bani Isra'ila, ga gaskiya daga Allah, ga kaza, ya shiru ya kalli Annabi Musa. Idan muka duba suratul Shu'ara, farko sai ya ce Annabi Musa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin.
Na'am. Lalle.
Ka ji rashin kunya. Yace wai Musa ba ni ire daga kana jariri ba, ka zo nan ɗan shekaru nan kana cikin abin nan a cikin mu, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta min al-kafirina.
Sai ya ce eh haka ne, amma fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Yace na aikata wannan ina cikin ku, ku kwabatattu ne. Fa farartu minkum lamma kiftukum. Eh, ya ce sai na gudu dan ga ku kuna cikin bala'i. Allah yi ko fa wa habli rabbi hukuma waj'alni min al-mursalin.
Shi yasa mu
Saboda haka wa tilka ni'matun tamannuha alayya an abatta bani Isra'il.
Na'am.
Nan kuma sai wannan sura ta Taha take famar rabbukuma.
Na'am.
Yace wai Musa, wane ne ubangijin naku?
قال ربنا الذي أهدى كل شيء خلقه ثم هدى.
Yace ubangiji na shine wanda ya shirya kowace halitta bayan ya halitta ta.
Na'am.
Da ya kagi kowace isawwara shi shirya da mu. Saboda haka Fir'auna yana kallon annabi Musa, iya jin ana faɗin aikin ubangiji.
قال فما بال القرون الأولى.
Sai ya ce to ya labarin mutanen da ka Hudu ka Salihu da Ludu, mutanen al'umman da suka wuce?
قال علمها عند ربي في كتاب.
Yace wannan ilimin su, sanin wannan iya ga Allah a Lauhil Mahfuz.
لا يضل ربي ولا ينسى.
Kaji, ya ce la yarullu rabbi, ba abin da yake buya ga Allah kuma baya mantuwa. Yaya?
الذي جعل لكم الأرض مهادا.
Kaji, annabi Musa ya ce kuma Allah nan da ya halicce ka, ya halicce mu, ya turo mu, ja'ala lakumul arda mahada. Kaji, shine isa mana ƙasashen fada yadda ka san gurin kwanciyar jariri.
Na'am.
Ka kalli hikimar da Allah yi da yawan kasan nan da faɗin nan nata.
Na'am.
Kaji, ba dan buɗa mara ya dan zauna hakar maka Allah da za eh kai tashi ba shi nan ya zauna. Kaji mala, ja'ala lakum al-arda mahadan, kasashin fada ce.
Na'am.
Ka kalle ta kamar idan uwa za ta yi ɗanta jariri, kuna ga tana wasa da gurin yadda take liƙaƙe shi. Wallahi haka Allah yau bayi wannan shimfiɗa. Ga ta nan an mulmule ta, kuyi noma, kuyi gudu, kuyi faskare, ku saki bam. Kun taɓa ganin ƙasa ta yi wani abu? Yake to Allah ne wannan hikima ta saka kalli ƙasa, shi yasa wannan halittar ta ƙasa da Allah yi da halittar sama, Allah ya babban nuni a kansu. To ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa katilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab.
Na'am. واختلاف الليل
Allah ya ce wanda ya kalli kagar sama da nai da kagar ƙasa, wannan halittu Allah ya ce mu zuba su.
Na'am. Na'am.
Dalla khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas, dan Allah. Saboda haka mu duba samme bakwai a ramma dan ca'i ƙasai bakwai, samme bakwai.
Na'am.
Wanda annabi ya ba mu labarin su Saboda haka ya kawo babbar aya ya ajiye kan wannan ƙasa wacce ba wanda ya ce ga ƙarshen ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yau.
To zurka ne ma ya je mahudar rana, ya je mafaɗar ta, bai ce ya ga ƙarshen ƙasa ba. Saboda haka ja'ala lakum al-arda mahadan, Allah ne ya sa muku ƙasa ga ta nan shimfiɗa.
وسلك لكم فيها سبلا.
Kuma is hore muku hanyoyin sana'o'i.
Na'am.
Ga hanyar da zaka gona, ga hanyar zuwa gari kaza, ga hanyar kasuwa, ga hanyar ɗakin matarka, ga hanyar banɗaki, ga hanyar shagonka.
An san
Na'am.
Wannan ba daga Allah ba ne? In ba shirya irin ta ubangiji ba, yaya gari kamar garin nan wata ran ka ɗauko mota ka dohi shagon, sai ka manta bankin da kake ajiya, sai ka manta shagon, ka manta gona. Amma shirya irin ta ubangiji, ƙaramin yaron ka in kai zuwa da kushe guri, sai ya kai ka ga kai gari, ka ce kai gware ka wani guri kaza, sun san gun, sau ɗaya aka kai su. Saboda haka shine Allah ne ya sanar da bawa wannan ilimi.
وأنزل من السماء ماء.
Kuma shine mai zubo ruwa daga sama.
فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Idan ijika mana ƙasa. To jama'a, Allah ba mu ruwa mai albarka.
Amin.
Dan wannan shekara ta mu ta bana sai a dage da istighfari.
Wannan gaskiya ne.
Mu dage da istighfari. Laifi ne kawai da al'umma cewa Allah aran ma kasan nan ba abin da ba wa Allah.
Akbar.
Ana barna, an daɗe ana ta'adi, amma a duba halayyar kashe al'umman nan da ake, a yanka mutum. In a rama zina ta zama ado, shan giya ba doka, la ilaha illallah. Kuma dama ya ce fa ko bai faɗa ba, ya ce wal balad tayyibu ya karju nabatuhu bi izni rabbi wallazi kabusa la yakhruj illa nakida. Saboda haka yanzu yau kaga ana ruwa a can layin tsallaken nan ba a yi. Da mun san a ƙasan nan aka yi ruwan dare tun daga Sudan sai ya dangana da Ghana, dare ɗaya za a yi mana ruwan damuna kaf.
Yanzu dai kullum sai ya kurna mana, amma na an duk ba a yi.
Kaji, kwana 3 ana ruwa a kurna nan ba a yi, shiru.
Wancan watan ma.
To masifa ta kai masifa a ranmu, sai mu dage da istighfar. Idan mun ga istighfarin nan ba sama da shi, dan zamanin sayyidina Umar wasu sun taba zuwa.